Wannan sirri sirri ne na fahimta ga mai neman ilimi, mai son ya yi karatu, sannan da ƙara ƙarfin hadda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, idan yau ne farkon haɗuwanmu da kai, in kuma wannan fa'idoji da muke kawowa sun burge ka, kar a manta da yin subscribe da liking da sharing zuwa ga 'yan uwa su amfana. In kuma dama muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu na Ajaibul Asrar. A yau, kamar yadda wasu daga cikin wannan channel namu suka nemi mu kawo musu wannan irin wannan sirri, wato sirri na fahimta. Wasu suna son karatun amma yanayin fahimtansu ko kuma suna samun ba su da ƙarfin hadda da dai sauransu. To mun so mu kawo wannan fa'ida tun ba yanzu ba, to amma sai yanzu Allah ya ba mu dama, wanda insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan sirri, dan sirri ne mujarrabi mujarrabi, sannan za a iya ma yara, mai yara yake mai son su taso da karatu da son karatu, don duk wanda yake yawancin yara wanda ba sa son karatu yawanci ba masu fahimtar karatun ba ne. Amma in ka ga yaro yana fahimtar karatu, za ka ga yana son karatun sosai matuƙa, za ka ga yana son karatun sosai. Amma wanda ya zama baya fahimta, za ka ga karatun gaba ɗaya baya gaban shi. To dama abin haka ne, duk abin da mutum yake so ko kuma yake jin daɗin shi, za ka ga yana mai da hankali a kai. To mu taimaka ma yaranmu da wannan fa'ida don su amfana a kan ilimi na duniya da na lahira. Allah ya sa mu dace. Yau wannan fa'ida da muka taho muku da shi, fa'ida ce ta wannan aya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, mun san girmanta da asirarai, tana da asirarai daban-daban iri-iri, wanda dama kalma ta Ubangiji fa'ida da yake cikinta da asirarai sai dai kawai iya wanda muka sani. Don malamai suna cewa duk wanda ya riƙe bismillah, da mutum zai karanta bismillah da yaƙini kuma ya san me ya karanta, zai iya karanta bismillah sannan ya taka kan ruwa ya tafi akan ruwa ba tare da ya dilmiya a ciki ba. To kun gani, duk wanda zai yi abu da yaƙini ya riƙe kalmar Ubangiji, ko da ba'un ce ba ta bismillah, ka yi tawassuli da ita ka riƙe, in Allah ya dubi zuciyanka ya ga gaskiyar nufinka, za ka sha mamaki na irin fa'ida da za ka samu daga wannan ba. To a komai dama yana buƙatan tawakkali ga Allah da kuma yaƙini da yadda da Allah da kuma sakankancewa akan abin da ka roƙa ɗin nan fa Allah ka nufa da shi, kuma Allah mai iko ne akan komai. To wannan sirri, yadda wannan sirri yake, bismillah ake karantawa ƙafa 768, ƙafa 768 daidai lokacin fitowar rana.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 768, daidai lokacin fitowar rana ake karantawa, ana tofawa a ruwa, ruwa wanda za a sha, sannan a sha a daidai lokacin fitowar rana. Karantawan bai zama dole sai a lokacin ranan ba, amma a lokacin daidai fitowar ranan ya fi, amma karantawan bai zama dole sai a wannan lokacin ba. Amma shan ne wannan sharaɗin shan lokacin da za a sha wannan ruwa da aka mai tofi na bismillah, shi kuma wannan sharaɗin shi dole sai a lokacin fitowar rana mutum zai sha. In yaronka ne za ka karanta mai, amma lokacin da zai sha ko kuma lokacin da za a karanta da lokacin shan daidai lokacin fitowar rana sai a karanta. A yi wannan zuwa kwana 7, a yi wannan sirri zuwa kwana 7, wanda insha Allahu za a ga canji gurin fahimtar karatu da samun ƙarfin hadda fiye da yadda ake tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda suka buƙaci mun kawo musu wannan bidiyo ba mu samu mun kawo da wuri ba, muna ƙara ba da haƙuri, yanayin uzuri da suka mana yawa shi yasa, wanda dama kullum muna ba da haƙuri don mun ɗau kusan sati 2 ba mu kawo wani fa'ida ba, ina sake ba da haƙuri. Amma insha Allahu daga yanzu za mu yi ƙoƙari mu dinga kawowa iya yadda hali ya yi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allahu bayan wannan za mu sake kawo wasu fa'ida dangane da maganan fahimtar karatu da samun ƙarfin hadda da kuma son karatun ma, don akwai wanda ba sa son karatun. To akwai fa'ida wanda yara insha Allahu ana so su rinƙa son karatu, shi ma za mu kawo. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.